Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wannan very important episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya. Za mu tafi daga Ghana, babban limamin kasa da Ghana, a Sheikh Alhaj Imam Nuhu Sharubutu, shi ne babban limamin kasa, shugaban musulmai na Ghana baki ɗaya kenan, ya ba da sallan Idi. Wannan sallan Eid, bayan ya ba da wannan sallah, cece kuce ya tashi. Brother Ibrahim, kana nan tare da mu, ina ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam, brother Fuad.
Ya kake, ya family?
Alhamdulillah, ina lafiya, da fatan kuna lafiya.
Ina ce mu muna lafiya. Ina ce kagan bidiyon da ke yawo wanda aka gwada wato Chief Imam yana cikin bidiyo nan Nigeria ko ina bidiyon ya shiga ya penetrate wurare da dama. Kai kuma kagan ko ba ka gani ba?
Brother Fuad, na ga wannan bidiyo wanda na shi kakanmu Dr. Nuhu Sharubutu, shugaban musulmai na Ghana, ya inda na ga yana sallah. Gaskiya Brother Fuad, na gan shi dai yanda yake sallan nan baya da independent a ciki. Wato an riƙe hannayensa inda yake sujada da kuma ruku'u duk dai a gefe da gefe. To ya kawo cece kuce.
Ya kawo cece kuce. Brilliant. To yanzu Brother Ibrahim, zan je straight to the point. Abin da ke ciki ne wannan video ne kuma na gani. An turo muna Kibla FM, mun gan kakanmu Chief Imam Nuhu Sharubutu yana ba da sallah daga filin Idi, wato Independence Square kenan. Aka ake kira wannan filin. Abin mamaki kuma ka ce wai bai da independent da yake ba da sallan nan. To filin nan da ya je yana ba da sallan kuma sunan shi Independence Square. Kagan abin ban mamaki, maganan kama ya shiga.
Abin mamaki.
Abin mamaki. To kaga sallan da Chief Imam ya je ba daga idin nan, wato duk duniya kowa da kaga malam na ba da sallah, ka san kaman ƙarfi ya ragu, ka san kaman bai da independence ya je ruku, sujud, ya yi movement sallah duka ba shi da shi. Wannan kuma kowa ne kan ka kai wannan shekaru she ka samu wannan weakness. To akwai wasu mutane na nan, Brother Ibrahim, suna son su mai da Chief Imam kamar wani superman ne, wani character wanda yake sufa bai hana shi yin wani abu. Suna gan kaman masayi ne an ka display irin wannan character nan. Ka gane ko? Suna gan kaman
Brother Fuad, kafin ka ci gaba, na kar ka ce na dan dakatar da kai, ka ce wasu mutane suna so su mai da shi superman. To shin kamar 'ya'yansa kenan wanda suke gefensa suke riƙe da shi su ne ba sa son wato babansu nan ya huta, ko kuma su wane ne wa'annan mutane din?
Good question. Na farko, shi wannan bawan Allah Chief Imam, abin da muka sani game da tarihin shi, bai da haihuwa na kanshi, bai da diya na kanshi, bai da yaya. Shi sa waɗanda suke tare da shi dangi ne da abokanan arziki. Ka gane ko? Amma 'ya'yan shi ba shi da wannan. To kaga wannan kuma
Bai taɓa haihuwa ba ɗa na cikinsa.
A'a, record da muke da shi bai da wani. Ka fahimta ko? Sai sa abokanan arziki ne da kuma dangi. To mu move on kan magana. Na ce wasu suna son su mai da Chief Imam kamar wani superman ne, superman da yake sufa bai yashi, sufa bai rage mishi wani aiki. To wannan character da suke son su building nan, character ne na artificial, ba gaskiya ba ne, na karya ne. Chief Imam mutumin kirki ne, ya serve for so many years, amma ko an ki ko an so, girma ya gamu da shi a hanya. Abin da ya kamata a fahimce na farko kenan. Girma kuma in ya tare ka a hanya, ya nuna kowa ya gani abin da kake ka yi jiya Yau ka zo za ka yi, an gan bambanci. Kowa da ya san Chief Imam, an san shi shekaru da shekaru yana ba da sallah, ba wanda ke riƙe hannun shi ya je sujud, ya je ruku'i, duka independently yake yi. Amma an waye gari gashi na yanzu nan ana kama hannun shi ya je kasa. Kana gan kaman wannan abin yana damuna mutane da yawa, yana ci musu rai, domin shekarun shi over 100 years, over 100 years ba ƙaramin aiki ne a ta move kasusuwan kaka nan ba, a kai ka kasa, a taye ka, a yi kaza, a juya ka nan. Listen, skeleton ya yi sanyi, yana ache, yana da pains, amma for some reasons wasu sun find shi normal, kamar they have to do that, domin lissafi wasu mutane shine suka yi wannan abin da yana display wato committed individual, yana display mutum ne da yake ba abin da zai hana shi ya yi addini, ba abin da zai hana shi ya show leadership, ya lead sallah. To manza Allah sallallahu alaihi wasallam, wurin shi samu koma. Kagan shugaban mu manza Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihi ya nuna ta ƙarshen rayuwar shi da ƙarfi ya ragu, musamman domin rashin lafiya. Wannan lokaci manzan Allah yana cire wasu cikin companions ya ce su je su lead sallah. An samu tarihi Sayyidina Abubakar da manzan Allah ya feel so weak, ya ce mishi ya je ya lead sallah. To kagan kaman wannan lokacin nan a karin tarihi wai wasu sun so su yi wannan abin, ka gane ko, su kama manzan Allah dole su zo su sa da curi na ana kamun shi yana ba da sallah. Amma ba haka nan manzan Allah ya ce a choose Abubakar ya je ya lead sallan nan, haka kuma ya je ya yi. Domin sallan da zaka je ka yi ba batun leadership ba ne, amma akwai wani lokaci wasu mutane suna gan kamar in ba su masa ma chief imam ya zo ya saya ya ba da sallan nan ba, wanda za a zaɓe ya zo ya ba da sallan nan, in aka yi wasa wata rana an zuwa ce kaman chief imam ya nominate shi zama halifan shi. Ka gane ko? Ka gani? Yana cikin lissafin wasu mutane, amma sun sani sarai kamar chief imam akwai gajiya, akwai girma, akwai sufa. Amma yanzu siyasan nan da ake yin, politics nan, wa za a yadda a ce this late? Domin shekarun da ya kai nan, in ya zaɓe wani mutum ɗaya, she mai shin ne zo saya wurin nan so uku straight, ko a yi sallah, ƙaramin sallah da babban sallah, mutum ɗaya ya ci gaba ya ba da wannan sallan nan. Yau in ba chief imam da yawa sun ce halifan shi kenan, shi yasa ya zaɓe shi ya zo ya limanci. To wasu kuma na nan suna gudun wannan abin, shi yasa suka masa mishi shi ya yi ba da sallan nan no matter what, domin kar ya zo ba wani indirect nomination, indirect blessings na wannan position nan. To wannan mutane nan selfishness ke damunsu, ka gane ko? In dai batun sallah ne kawai za a yi, ba irin wannan lissafin da na faɗi maka nan, to da ba shakka wannan sallah idin ga wato da chief imam ya je ya lead, Ubangiji da ya yafe mishi, da ya yafe mishi clearly based on abin da muka gan kan video nan, da Ubangiji Azza wa Jal ya yafe ma chief imam, ba necessary ba ne shi an jan kama annushi ana move shi up and down. Abinci abin ban tausayi, bai deserve irin wannan abin ba, Brother Ibrahim, bai deserve ba. Na'am.
Gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, wato shi addini ana yin shi ne da lafiya da kuma samun dama. Wato shi yasa za ka ga aka ce idan ba za ka iya yin sallah tsaye ba, aka ce ka yi a zaune, idan ba za ka iya a zaune ba, ka yi a kwance, idan ma a kwancen ma ba za ka iya ka yi ba, ka yi niyya a zuciyanka. To kaga duka menene, ai shi musulunci abu ne mai sauƙi, babu wato Allah bai dora wa ita wata rai abin da ba za ta iya ba. To kaga wannan abin da suke, kamar yadda ka faɗa ɗin, alamu ya tabbatar da akwai wato politics, siyasa a ciki, ba so a kawo wani wanda kamar za a nuna da cewa shine khalifa ɗin, ko kuma suna wanda suke kewaye da shi wannan wato chief imam ɗin, dubi da kace baya da ɗa nashi na kansa, to kamar ba su shirya ga cire Ba. To, tambayan da nake so na maka shine, Brother Fuad, shin babu wani khalifa yanzu takamaimai ne wanda yake wakiltan shi Dr. Nuhu Sharubutu akan al'amura na addini akan a Ghana, akan wasu tarurruka da kuma ɓangaren ba da fatawa da sauransu, wato daga wato damu iya cewa zauren shi Sheikh Nuhu Sharubutun babu wani kalifan da ya ayyana yake wakilta shi da zai iya jagorantar wannan al'amari ɗin ne?
Good question, Brother Ibrahim da kuma waɗanda kuke sauraron mon Cable FM. Akwai wato na'iban shi da aka zaɓe, amma record ya nuna sun gabata, sun koma gidan gaskiya. The most recent one shine Sheikh Kamaluddin, kagan shine na'ibin shi, yana cikin su sun koma gidan gaskiya. To wannan kuma Sheikh Kamaluddin, shekarun shi kuma ya girmi Chief Imam, ka gani, shi yasa bai da wani na'ibi wanda mu at least record ya nuna kamar wannan na'ibi ne, in ba shi ne shi ne koko halifan shi wanda zai ta ba da sallan nan na idi nan, babu wannan abin nan. Kuma wani abu haka yana buƙata akwai domin irin wanga situation, domin abin da ya sa ni a gani na babu ni, siyasan ya yi kauri, ya yi deep, kowa na neman position nan, ka gane ko? To wasu da suke very close da shi, su kuma sun san kamar yanzu ga ana buga cikin ƙwallo sha ce ana extra time kenan, ka gane ko? Overtime wurin ake. To wannan overtime na golden goal ne, wanda ya ci golden goal na shi kenan ya zama champion. To wanda zai zo saya ya ta represent Chief Imam, suna gan kamar mai shin nan shi kenan ya zama champion nan kenan. To shi yasa wannan mutanen kuma ba su so wannan abin nan, domin da an cire na'ibin nan, in aka aje wani ya fara play irin wannan role, that means Chief Imam ya je retirement kenan, ka gane ko? Ya je retirement. To in ya je retirement kuma, kaga an samu change of guard, bi ma'ana wasu mutane da suke gaba-gaba su ma sun fara take back seat, domin wanda zai zo ya fara leader first nan ya fara shishirya his own cabinet, etc etc. Shi yasa waɗanda suke handle Chief Imam nan, su kuma they are not ready to turn over their badges. Suna gan kaman kai inda ba shi zai lead ba, su kuma ba su da wannan position, influence su nan it's not going to be there, it's not going to be there. Shi yasa in dai ya take a kama hannun shi a fito da shi irin wannan situation, they gotta do it, she sun yi domin su sustain wannan influence da suke da shi. Amma shi Chief Imam da kanshi bai da wani need, bai da wani abin da yake buƙata, domin wannan position da shine the highest position da wani musulmi cikin Ghana zai samu. To shi ke kan kujeran nan, ba wani abu kuma yau in ya sauka ko ya je retirement da zai ce kaman a inda ya saura ne da ya kai nan, babu. Ka gani, abin da zai mishi amfani shine tsakanin shi da Allah, amma ba wannan kujeran ga wannan kujera ya serve, ya yi kuma ƙoƙari cikin aikin da ya yi. Amma wanga games da ake bugawa da aka je filin idi ake kama shi up and down, gaskiya bai look too good wato for wannan position, kuma yana ba da dama a speculate as to the reason why ake masawa she ya yi. Bi mana at what point za a ce kaman he's old enough je retirement? Yanzu nan ma in ka ce je retirement, wani retirement kuma? It's long overdue. In ka ce je retirement yau ma,
Already yana cikin yayi.
Ba wani retirement. Day and night, irin yanda kuka gan daga wato filin idi aka yi ma Chief Imam, day and night, duk inda ake kai shi haka ake mishi bawo, duk inda aka kai shi haka ake mishi.
Ai Brother Fuad, Brother Fuad, ba na katse ka ba. Akwai program da muka yi kaman last 2 months, 3 months ago, ka fito ka faɗi wannan magana inda ka bayyana cewa ya kamata Chief Imam ya huta. Wannan fitowa da yake yi na tarurruka da yake yi, ya kamata ya zazzauna, ya zauna, ya huta a wannan shekaru nashi.
Ya kai watanni 5 Da na wannan magana.
Ya ba da gudumawa.
Yes. Ka gani abin da ka faɗa kuwa, ka ce kar ya zamto an fito cikin taro an samu wani matsala irin wannan wanda aka gani Exactly abin da ka faɗa.
Na ce domin Thank you.
Faɗa.
Na ce in ba yi ƙoƙari ba, wasu ababa kan ga ya ta fito wanzu kowa gani, sai a fara magana kai shi. To ka gani wannan Wannan abin da ake yin ga ana yin ne cikin ɗaki, cikin gida ake yi in mutu, amma ka gani sai da kar su zo su fara yin shi fili ana gani.
Gashi nan, gashi nan.
To wannan ya court a fara magana, shi ke ya ka fara yin nan. Ka tuna da magana nan.
To ka gani.
Shi ke ya ka fara yin nan.
To ka gani. To yanzu wannan abin da yake aka nuna nan, gaskiya za a iya cewa mukarrabansa na kusa da shi gaskiya ba su taimaki shi wannan malami ba, dubi da shekarunsa. Bai kamata a bar shi ana irin wannan al'amari ba. To Broda Fuad, wasu za su ce tunda malamin nan yana magana, menene zai ba zai sa shi da bakin shi ya ce a bar yin wannan al'amari da shi din ba? Kana ganin ko sun fi ƙarfin shi ne ko kuma yaya ne? Me yasa ya bari tunda da lafiyansa da hankalinsa?
Ka yi tambaya mai kyau, ka yi tambaya mai kyau. Ai kamar da na faɗi, yawan shekaru bai karya. Kana ji ko? Ko kai wane ne, komin ƙarfi ka, in kai ba annabi ba ne, in ka kai wannan shekarun ga, ka samu jarabta kala-kala. Cikin jarabtan nan akwai wanda information bai process maka kamar yadda yake process maka a da. Ka gane ko? Kana ji ko? Bai process maka. Baka da ka calm down. Wasu ababa ya beating ka, ko kai wane ne. Akwai wasu na nan they in denial. Ko kai yanzu nan, Brother Ibrahim, kana wannan shekaru, in aka mai da ka 100 years old yau, akwai wani abin da yake da kake yi da sharpness ka at the age of 30 ka da 40 ka da baka samun shi wannan lokacin nau. Baka samu, baka samu. Ashe sa wani lokaci in mutum ya kai wani shekaru, in za ka kamar yanzu hakan ga wani ya zo gida wurinka, zan baka prime example. Nan Cable FM muna faɗi magana ne straight kuma direct. Zan baka wani example. Yanzu in wani ya zo gida wurinka ya ce yana so yi magana da kai, kana ce ma ka ce ma matanka da yara su shiga ɗaki, ka gane ko? Wani zai zo yi magana da kai, sai ku yi magana. Ka san yadda za ka handle everything domin kana cikin ka. Ka gane ko? To In ka kai wani shekaru da an zo za a magana da ka, ka ce musu ba ‘ya'yanka gida, su je su komo yamma.
Haka ne.
Ka gane ko? Lokacin nan yaranka sun zo, shi a yi maganan gabansu, matanka na wurin. Kaga kada kanka ka fara makanka adalci, ka san difference nawu, ka san kaman ka gane. Shi dai wasu su saura in denial. Me yasa ake yi wannan? Domin wannan lokacin nan ka fara ganewa kamar girman ya tare ka anya, ba ka deal da wannan abin kai kade. Shi yasa she yaran Exactly.
ka za ka yi mantawa.
Shi yasa yaran ka sai su zo su zauna. In suka zauna, shi ayi magana gaban su. In an faɗi, sai su ce, "A mu babanmu ba zai yi kaza ba, mu babanmu bai yarda da kaza ba." Amma da baka kiransu. To wannan duka yana cikin alamomi da yake an fara take wato wani responsibility ana cire shi annun baban, amma matsayin shi baba ne. Ka gani, wani lokacin ma su kare magana, she baba ya tambaye ka me ka gani, amma da bai tambaye ka.
Gaskiya ne.
Ka gani, anya bita duk wanda kake expect chief imam ya handle everything by himself a kan shi yasa na ce suna son su maida chief imam kamar wani superman creature, wani halitta ne da bai samu irin wannan jarabta, bai yin weak, bai samun effect in old age. Wannan perception nan ƙarya ne. Ko kai wane ne, ka gamu da shekaru kuma ya limitin ka. Na'am.
To, Brother Fuad, akwai wani ɗan guntun takaitaccen misali da nake so na bayar ne tsakanin shi wannan babban malami Sheikh Nuhu Sharubutu da ke Ghana da kuma shi ma wani kakanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda yake Bauchi, Najeriya. Brother Fuad, in ka duba shekarunsu za ga kusan kaɗan, kusan ɗaya ne, amma dai Sheikh Nuhu Sharubutu ya girme shi kaɗan. Idan ka duba za ga Sheikh Dahiru akwai wasu affairs na addini wanda idan ya sake wa 'ya'yansa, wanda babban ɗansa za mu iya cewa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yawanci shi yake gudanar da Affairs ɗin, especially ko da tafsirin Ƙur'ani, za ga Sheikh Dahiru idan ya je ya buɗe, to za ga sauran duka 'ya'yansa ne suke jan wato karatuttuka na Ramadana. Duk wasu tarurruka da ka ga 'ya'yansa ne yake turawa. To za mu ce wato shi wannan wato jaraban da Allah ya masa na rashin 'ya'ya nashi na cikinsa, kana ga shi ya daɗa taimakawa da ake yin masa wannan, kaga shi Sheikh Dahiru hakan bai faru da shi ba?
A ta wani ɓangare eh, za ya faɗa haka nan, kuma in ka faɗi haka ba kai laifi ba, domin ai wani abu na nan da abin da zai ji jikin shi wani bai ji, ka gane ko? Wani bai ji wannan abin nan. Akwai lokacin da yake da na feel wani abu different, kuma yana play wasu role yasa somehow nan an ya a yi wannan lissafi yana nan ne kaman zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam. Wato tarihi ya nuna lokacin da bai da lafiya, su wa ke surrounding shi su shiga. Akwai lokacin da dangin shi na jini su suke interfere cikin wasu ababa, ka gane ko? Su suna su take wasu measures. Akwai wannan abin nan, ka gani? Akwai wani lokacin kuma da yake wato za su take wani collective discussion kuma tsakanin sahabbai, amma da ya cross daki ya shiga gidan shi, ya shiga ɗakin shi, kagan wannan wurin nan wanda suke su shiga su fito shine iyalin shi na kusa sosai, ka gane ko? To wannan lokaci na akwai role da za su play, sun su decide kamar yau kaza, gobe kaza, kuma shi kuma ya ba su haɗin kai. Example, shi yasa in dai ka duba a situation ka compare da shi da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, definitely inda kaman yana cikin similar situation da ayan shi da shi ya haifa direct da an yi, domin ka ce kaman ba wani bambanci, ba ka yi gaskiya ba. Dole ‘ya'ya na ciki akwai yadda za su duba abin nan da zai sha bamban da abokin arziki ko abokan arziki. Yasa wannan ɓangaren nan in kai wannan lissafi kana in line. Akwai wanda suke son shi sosai, suke kaunan shi kamar shi ya haife su, amma inda yana da ɗan da shi ya haifa, komin soyayyen da za ka yi mishi, ba ka son shi kamar yadda ayan shi za su so shi.
Ɗansa wannan haka yake.
Eh, ka kama kanka kariya, domin ka sa ko wasu mutane su bugaggu makaryata ne, komin suna son su yi kamar sun bugu, sai suna wani manya-manyan magana. A'a, da baka son baban shi fidan, a bai yi ko ka so Ka so Ya fidan.
Fiye da shi. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Bai yi, sai dai ka zo ku so su tare. Amma ko lokacin da yake malam, kada kanka ka nuna bambanci kamar a ba wasu suka haife ka. Shi yasa wannan abin gaskiya akwai impact da yake have cikin rashin bai da 'ya'yan kan shi direct. Amma akwai mutane da yawa kuma da yake suna play wannan role nan, amma wasu sun fi su ƙarfi ne. I understand.
Okay.
Eh, wasu sun fi su ƙarfi ne da yake ba su haɗin kai. Inda ana ba da haɗin kai ne, da ba mu kawai ko ni da kai ko wasu mutane kawai za mu samu wannan ra'ayi mu ce ya kamata a bari huta ba. Akwai da wanda yake they've seen it, they said it, amma ba wanda ke duka, they don't listen to them. Ana gan kamar maybe kuna son ku sideline shi ne domin position nan ku doki ku ba wani. Ka gani? Sai sa wannan position nan ya zama alhairi, ya zo kuma ya zama guba at the same time.
Ya zama guba.
Ka gani? Na'am.
Gaskiya. To ai Brother Fuad, in ka duba wannan duk wanda suke jikinsa suke tattare wannan, ko wato tsufa shekaru ai ba ƙarya ba ne, kuma in ma ba rashin lafiya akwai mutuwa, wanda dukkan mai rai mamaci ne, an sani duk daren daɗewa Sheikh Nuhu Sharubutu zai yi wafati, kuma dole za a ne akwai wanda zai gaji wannan kujera ɗin. To kaga ya kamata da tun yanzu, tun na da rai, tun na da hankali a jikin shi, ya zamto an prepare, sabila da kar a don akwai wanda suke ganin cewa akwai kamar dan bangaranci a kan wane ne zai gaji wannan kujera na shi Dr. Nuhu Sharubutu, dubi da muhimmancin wannan kujera daga jihar daga Ghana gaba ɗaya shi yake shugabantanta. To kaga tun da rai inda ya mika wanda zai ci gaba da jan affairs na wannan al'amura na addini din, to ana ga za a iya samun sauƙi ma, ko da kar kuma ya zo ya tafi a bar baya da kura.
Wato ya zamto babu wani takamaiman wanda aka ga ya nuna shi, kaga mutane wato binsa da kasance akwai saɓani ko kuma a samu faction, wato rabuwan kawuna na musulmai daga Ghana.
Eh, wannan duka abin da ke faruwa wake up call ne. Wake up call ne kaman decision, hard decision nan ya kamata a take wannan hard decision. An ba yi wannan decision sun ba, later on ya become even more difficult. Ka gane ko? Shi yasa they need to do something about it. Kuma shi kuma imam yana da wani role da zai play a have wannan discussion. Amma wasu na nan they not brave to face wannan big question. Ka gane ko? A tackling shi. Eh, yana nan ne suna tsoron kahon, suna tsoron kahon. Kagan kuma rago kuma she ka kama kahon sannan kake ya ka confront shi. To wannan tambayoyin nan
Ka tafi da shi.
Shi ne tambayoyi ne masu ƙaho. Ka gane ko? Shi yasa in ka saya kana duban kahon ba ka deal da wannan tambayoyin, shi sun kama kahon, shi su confront wannan questions, su samu answers to wannan question nan. To na gaya kuma na repeat wannan abin da ya faru daga wato filin idi, sallar idin da aka yi, da aka ga wannan video da Chief Imam ana kama hannun shi yana kaza. To in ba yi sauri an gane kaman lokaci ya kai ya kamata imam ya huta ba, wani video sun fara fitowa kuma da za su zo su fi wannan, su ma waje za ta yin su.
Gaskiya.
Ka gane Ba fata ke yi ba.
Ba fata ake yi ba.
Ina faɗi wani domin old age in ya kama ka, Common sense, ka deal with wannan consequences na shekaru mai yawa.
A gyara.
Kaka try ka play Chief Imam kamar wani super wato creature ne da yake bai samu wannan effect. Akwai wanda yake gaya mini wani lokaci wai kaga shi Chief Imam shi sufa bai ya shi daban ne, in ka duba ma a gashin shi ko furfura ɗaya ma babu. To wannan lokacin da yake maganan shi na kan kamar wani ya saka makanka karya. To yanzu akwai wasu mutanen da yake yanzu in ka duba Chief Imam da ka saura kana ta create irin wannan false narrative, gashi na yanzu furfuran ya fito inda baka ka ce ɗaya biyu ne, wannan kuma yanzu me zaka faɗi? In dai da ka ce ɗaya biyu ne, yanzu gashi nan sai ta baka ka build wani irin wannan magana domin ka bari ya look kaman shi nan abin bai yashi. No, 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 no. Babban mutum ne ya serve al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sosai, ya yi addini hidima, amma ya zo ya gamu da wato babban yayan shi. Babban yayan shi nan Eh, babban yayan shi.
Babban ciwo.
Kowa na da babban yaya, babban yayan nan sufa, kowa na da shi. Ka gane ko?
Shekaru.
Ba ciwo ba ne.
Ai akwai hadisi da ya zo ma wanda ya ce akwai ma ciwo guda ɗaya wanda bai da magani, shine wato tsufa. In ya zo wannan shi bai da magani.
Eh, ka gan shi tsufa dai ma wasu ciwo ne, wasu ba ciwo ba ne. Ka gane ko? Ma wasu ciwo ne, wasu ba ciwo ba ne. Kaga shi chief ma mai gode ma Allah, at least ma yana yi manage. Amma wake up call. Kaga yanzu in ka doki wani 100 year old ka mishi abin da aka yi ma Chief Imam, da ka kawo shi gida magunguna kuma za ka shawo, domin yadda ake disturb ka shi
Ai ruwa da a drip da ɗora shi.
Ka gani?
Eh, dole a ɗora masa drip.
To wannan duka ba
Kuma Brother Fuad, abin da nake son dan ƙara shine, kaga a wannan shekarun sannan, Brother Fuad, akwai wanda fa ba zai iya gane mutane ba, ba zai iya magana ba. Kaga shi duk Allah ya bashi wannan dama na zai iya gane mutane, zai iya karatu. To amma dai dole ƙarfin jiki kan kaga babu. Akwai wanda a wannan shekaru nasa duka jikinsa ma ya bata da bayan gida, sai an wanke shi, sai an ɗauke shi, sai an masa wanka, sai an magana ma baya iya tunani. Idan yanzu ya ce maka a Brother Fuad ne, to an jima kai da sai mun ka zo ka gaishe shi, dai ce a man Garba ne, da sai mun ka dawo zai sake ce man Suleiman. To kaga wato menene, hankali ya tafi a the same shekarunsa. To kaga kar a bari a je wannan states din da an zo cikin mutane za a dinga sirka maganganu ko kuma wasu abu makamantan haka. Tun da wuri sai a bar shi ya huta, domin menene, Ya samu ƙarfin jikinsa a wannan shekaru da yake da shi, Brother Fuad.
Gaskiya ne, aka san wato abin da ke ciki ne. Muna fata Ubangiji kare kiyaye Chief Imam Nuhu Sharubutu, ya kara wato haske cikin leadership shi. Amma muna kuma wato faɗi ma junanmu gaskiya, Ubangiji Azza wa Jal ya kawo shi a long way ya zo kai wannan shekaru. Wannan shekaru ba ƙaramin shekaru ba ne, shekaru ne na kana jin jikinka ka san ka tsufa. Annabawan Allah in suka kai wannan shekaru, da damansu suna riƙa itacen tafiya, su da kansu ba su tsira ba, balantana su Sheikh Nuhu Sharubutu da wasu babanninmu da kakanninmu. Shi yasa in aka yi batun sufa, kaka feel kaman a'a, wannan wani extraordinary situation ne, wani abu dai daban ne. A'a, sufan nan sunan shi sufa. Duk duniya ba garin da ba su da citizen. Shi wannan sufan shi ne, shi na da visa, visan shi kowane kasa yana da visa, yana shiga ko'ina ba hana shi. Ka gane? Ka taba ga wani kasan da za a ce wai ba su fi mutane? Babu.
Ko'ina.
Ko'ina akwai, domin yana shiga ko'ina ne, ko'ina yana shiga. Shi yasa kaka ma kanka karya, ka bani kaman kai dai daban ne biye yi na in kana yin wannan abin nan ka ta play.
Ko'ina.
Domin bari in faɗi wani gaskiyan da ke ciki ne, wasu na nan suna handle Chief Imam in this way domin me? Wai suna son su prove ma wasu kaman he's still kicking. Ka gane ko? Suna son su prove Suna son su prove ma wasu mutane kamar hey, ya shi ne yana da ƙarfin shi har yau yana yi.
Ina ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
To wannan mutanen nan, how long za ku use wannan games nan? Ku fita shanin su, bai worth it. Ku fita shanin su.
Ai ba ka ci zamanin ka ka ci na wani ba.
Exactly. Ba ka need to prove anything, ba ku need to prove anything to them. Ku dai mu appreciate wannan long service da Chief Imam bai ba al'umman manzan Allah, addinin Musulunci daga Ghana da wajen Ghana, shine kawai. Amma wani games games hakan ganin, the time is up. Ya kamata duba ya so a samu wani solution kare a zo. Ina repeat again, ina fadiwa, in wannan ga duka wake up call ne. In ba doki mataki an gane lokaci ya kai Imam ya zauna gefe ba, an fara fito da wasu video daban-daban da wasu ababa za ta gani yana fitowa, she ba wasu bakin magana, sai kun gan ko gaci gaci. Sai sa tun yanzu ya kamata a zauna a duba abin, shin ya dace? In bai dace ba, matakin da za a ɗauka. In kana sauraron mu yanzu nan, mun doki kira ɗaya ko biyu, a one or two calls kawai, sai mu kulle phone lines. Ba mu son wani complicated magana. Muna son mutum da zaka kira ka je straight to the topic, ka faɗi maganan da aka faɗi. Eh, kira ɗaya ko biyu muke so, ba wanda zaka je ka change muna topic, ka buɗe mu wani wuri, ka je kana wani magana, ka je nan ka ba mu, ba irin wannan ba. Muna so wanda ka kira ka je straight to the point. Ga wani kira nan, gabanin wannan kiran nan muna so ya hold on just one minute. Sai mu ce one second ma bai kai one minute nan, domin nan Qibla FM mu muna koyi mu da tsauri sauri ne, da mun ce one minute to a bai kai wannan one minute, shi mu magance abin nan. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Bari mu doko wannan kira yanzu nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am, dan wa Malam Muhammad, na gane muryanka. Welcome to Qibla FM from UAE.
Muna muku fatan alkhairi da kai da bakunka.
Muna godiya.
Allah ya sassaka muku da alkhairi da zuriyanku baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin.
To a gurguje dai, maganganun da kuka zo kuka ajiye ga yana da muhimmanci sosai. Yana bukatan mutanen da ke around malam, suke kewaye da shi nan, su yi ƙoƙari su yi adalci, su yi ma malam adalci.
Eh, yana bukatan su yi ma malam adalci. Me yasa na ce su yi ma malam adalci? Yau inda malam ya kai ga, akwai waɗansu maganganu, waɗansu abubuwa yana neman taimakon su ne. Inda shekarun shi ya kai ga, yana neman taimakon su ne. Wani irin taimako za su yi mishi? Shine yanzu ya kamata malam, inda malam shekaru Allah ya sa malam ya kai ga, ya kamata malam ya je hutu.
Gaskiya ne.
Ya doki, ya samu wani abin ga, yani deputy. Amma yau duba tun yaushe Hajji Kamaluddin ya rasu.
Long time, ya kai 6 years.
Na'am, amma akwai waɗansu interest da ke gidan nan ke kan wannan position nan.
In bai kai ba ya kusa. Na'am.
Eh, akwai wani interest da ke kan wannan position nan.
Shi ne.
To shi ne waɗanda ke kewaye da malam ba su son wannan abin nan. Domin suna ga in ya fita jikin malam ya je hannun wani, za a kawo wasu daban ne, ba su ba ne.
Shi ne.
Amma suna manta kamar komi komi da lokacin shi.
Shi ne.
Saboda akwai abubuwa da dama da ya faru wurin nan, shine kamar wani zance visa na America, zance yani ko me kake nema, in dai stamp ya fito gidan malam, da ikon Allah za a baka. Ka gani waɗannan interest nan duka suna protect wannan interest nan kar ya fita hannunsu yanzu, amma suna kuskure. Shekaru nawa kenan abin nan ke hannunsu? In ba su iya su yi ma kansu komi tun wannan lokacin nan ba, yanzu suke so su masa su yi wani abu, impossible, bai yi.
Ya kamata wato jinin malam su move closer, su move closer. Gaskiya ne, suna ne su move closer.
Abin da ke cikin ni, tun da Allah bai bashi yaya na kan shi ba, matan shi ya kamata su tashi su yi magana, saboda su suna da ƙarfi. Na san su, na san gidan. Matan shi ya kamata at least su sa shawara cikin wanga magana, a duba yadda za a yi a zauna, saboda yani ba kasawa ba ne in over age ya zo ya kama malam, ba kasawa ba ne, ba komi ba ne.
Ya kama annabawa, haka ne.
Mun samu labarai annabawa da dama, kisoshi daban-daban. Shi yasa nan wannan ba kasawa ba ne, wannan yanda Allah ya kaddara kenan.
Ga maganan maganan Yahya.
Amma za su doki In za su doki shugabanci, ga Malam Yahaya. Yahya Lamin ma na wuri, ya iya. Akwai Yahya Lamin, ya iya.
A ni inda kama ka shiga wani batun kana endorse candidate, ni batun Annabi Yahya nake yi.
Ah, okay.
Kai dai kana kana endorse ni batun Annabi Yahya da Zakariya nake gwada kam kagan baban shi ya realize sufan da ya zo mishi.
Okay, ko da haka nan,
Ya realize. Annabi Yakub shi kuma ya realize kamar yau ƙarfi babu fa o. Ya realize. Dukansu shi suka pass wannan abin nan over to the next generation. Duka sun realize. Ka gani?
Haka ne, kagan rayuwa, Mr. Ford, abin da yake akwai ne, kagan yau mutanen nan ya kamata su yi ma malam adalci kawai, saboda akwai maluma da dama da suke kusa da wuri. Ni abin da yasa kaga na ce ga Yaya Lamin, saboda ni wanda na sani yake kusa da malam sosai, yake da karatu sosai.
Yana da karatu, gaskiya ne.
Lokacin da nake gida.
Yana da karatu. Duk duniya kowa sani, gaskiya ne.
Inda akwai wanda ya fi shi, no problem. Ni ba wai na choose shi ba, ni example na bayar.
Na gane pointin ka.
Ka fahimce ni? Eh, saboda ya kamata, saboda yau nan ka duba, akwai wani kuskure da yawan da ya faru. Ka gan kamar malamai sun yi wa'azi da dama kan batun abin da ya faru, batun malam ga dukkan na waɗanda ke kewaye da shi su suka kwaso. Saboda she kana gidan ka ga malam lokacin inda suke jan shi suke kai shi, kana gan kamar suke kai shi, amma ba wai da ra'ayin shi haka yake so ya yi ba, a'a. Ka fahimce ni? Don mun ga malam, mun gan shi te isa ya kamata na su da kansu su yi ma malam adalci kadan, su bari ya futa, saboda ko ni fita da su fita da shi suka komo da shi gida, irin jin ciwon da zai yi jikin shi ba easy ba ne.
It's unfortunate. It's unfortunate. Eh, domin abin nan ya kamata su duba.
At least su yi yi mishi adalci.
Gaskiya ne. Su duba su
Su yi mishi adalci. Kuma ya kamata Iyayenmu na matan malam kenan nake nufi, su ma su yi ƙoƙari su sa shawara cikin wanga magana, a duba inda za a yi da lamarin nan.
Gaskiya ne. Mun gode maka ƙwarai.
So malam ya samu kan shi, ba godiya.
Mun gode dan wa daga, amin ya rab.
Allah ya
Mun gode wato dan wa Brother Muhammad daga can UAE, inda kaga an yi ruwa sosai wurin nan, Brother Ibrahim, ba ruwan wasa ba. Muna fata Ubangiji isa su recover lafiya. An yi ruwa mai nauyi ƙwarai, wai cikin for ba taba samun ruwa kaman yadda aka yi daga wurin ba all time. Daga UAE an yi ruwa sosai. A kasan wai Wani ke gaya mini wai gine-ginen da suka yi, kaga matsalan sun yi shi ne kan kasa ne, desert.
An yi ruwa sosai.
Shi yasa abin an gigina foundation nan cikin kasan ne, to ba dusi kan ƙarƙashin foundation. Shi yasa in ruwa ya yawa haka nan, ba ana fargaba yanda zai affect foundation manyan-manyan gidajen da aka build. Domin da suka build nan ba su yi zata sun so ma samu irin wanga ruwa ba, ka gani? Shi yasa in aka yi ruwan kuma ciki wurin, she a kasa samun da ruwan zai bi yi fita. Shi yasa she a trap ta wai yana cikin abin da ke cause wannan wangan. Shi yasa muna fata Allah ya kawo musu sauƙi. Kan wannan magana kuma da muke yi, muna fata wato a samu mafita domin Chief Imam Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu ya manyanta, ya serve, akwai gajiya. Ai mutum in aka ce akwai gajiya, ba wai wasu na suna gan kamar she kai ka ce ka gaji ko ka ce a a'a, bayan Allah ba su faɗi haka nan. Amma kai tunani ka gane, sun gan kamar yes, ka gane ko? Sun gan kamar yes. Yasa muna fata su maintain wannan common sense, su gane kamar ya cross 100 years old, sannan kuma it's enough, ka gane ko? Godiya za a mishi. Amma wani suna protect interest su kari ya je kaga abin gaskiya. Yanzu ga wani abin da zan faɗi, tambayan da zan yi yau, mu doke shi ranar sallah ya kai ba chief imam, wannan lokacin nan wa za su zaɓe ya zo ba da sallan idi? Sa'an nan kuma su wa za su make wannan decision? Domin bai yiwa bar limanci nan empty haka nan. Bi mana ba waɗanda za su yi wannan decision, inda suna nan ne da su za su yi wannan decision ga babu kenan, babu. Shi yasa wani abu ne da yake in baka da substitute, ka buga har kafafuwanka yi sanyi. Gaje ba ana baka sabu na yi don ka samu ka kuma sai ka samu wani hutu once in a while ma kaya ka zo ka leko ka yi. Ka gani? Amma mu mutanen Afirka ba mai rada wannan ba.
Ba da shawarwari ne kawai, ba mu yadda ba, shawari ya kamata kawai dinga bayarwa, na ɗaki yana zaune yana ci gaba da ibadansa.
Duba wani kasa kamar Saudiya.
Gaskiya.
Duba Brother Ibrahim, kamar Saudi Arabia. Kaga shugaban ƙasar, sarkin shine wato Salman ko King Salman.
King Salman.
Amma wa ke run affairs wurin nan? Muhammad bin Salman. Ka gane? Domin shi wannan baban shi nan yana play, yayi kamar wani ceremonial role ne. Ka gane ko? Domin aikin nan in ya ce bai sa wani annun danshi ko wani representative, bai yayi. Ka gane ko? Nam bai yayi. Shi yasa yana da very important mutum ka realize irin wannan abin da, domin in ba ka yi wannan abin ba, Selfishness ya kicking, ya affect wato ƙasar nan duka.
Kunya duka.
The whole kasan ya affect su. Shi yasa kan kamar Salman ya push wani responsibility ya ba wasu. Ka gani? To wanganga kasan Saudiya kenan. Ashe musulmai ko ina mu yamu the same thing. Ban ce kaman sarautan Saudiya ba matsala ba. Ina gwada dai responsibility, ba muna wani batun sarautan ba ne. Shi yasa muna hope dai, Brother Ibrahim,
Mai fatan mu kenan.
A samu improvement, a samu yadda za a yi a protect wannan bawan Allah dattijo, ya samu yana hutawa, ya samu Wani wannan abuse.
Amin. Hutu, ya samu rest.
Ya samu hutu, ya samu hutu.
Ya samu hutu.
Kaga akwai ya sunan shi, wani yaro na cikin yaran, akwai ɗaya wanda yana da wani cartoon da yake kallo, irin series da ake yi. Yana kallo wannan series nan, ya duba series ya kai kamar 10, 11, 15. She ya ce, "Kai, character ne yana da ƙarfi fa." She ce mani, wai me yasa character ne shi bai sufa? Kullum ya gan shi cikin series nan yanda yake haka.
Eh, ka ga realizing har ya gane wato ayi wannan, ayi wannan, kuma duk yana nan a yanda yake tun season 1.
Ana kan Yana play wannan role, kaga yana kaza. To she na dai dariya, na ce wasu irin wannan rayuwar na suke son su yi, amma wanga fiction ne. She su suna gan kaman su ma su bari su play wannan character nan.
Robot.
Ka gani? Ita mai shi yana gan kaman Bari ya pretend, you gotta be strong.
robot.
Kaka in kuka je ya bari ya hutu, kuna gan kamar wasu sun ce kamar, "Ah, malam ya kasa, malam ya kaza." Ba shi ba ne. Wannan malam bai kasa ba. Wanda ya kasa baka ka serve kan wannan position ga, according to wani abin da nake ji, wai tun Wai tun kamar 1989 to early 90s na ka formalize wannan position nan into a national position.
Ka sa wanda zai yi.
Ba ka play wannan position nan for that long in dai Ubangiji bai taimake ka ba. Shi yasa in ya kawo ka this long, shi wani ya ce wai ka fail, ka san me shi na makiyi ne, kar yake yi. Nothing to prove.
Gaskiya.
Ba anything to prove. Shi yasa shi ya deliver beyond expectation a ƙarƙashin wato leadership.
Ya kamata a masa godiya ne gaskiya.
Godiya za masa.
A bar shi ya huta.
Ka gani? Shi yasa ya kamata su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari su bari ya huta. Wannan abin da suke yin, su kama shi ya je kasa yi kaza, subhanallah, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yana da Na kaga yadda ake yi, iya je kasa suka tashi.
Ba daidai ba ne.
Hey, ko ni da kai yanzu ga da muke nan lafiyayyu kuma yara ne, ba mu kama mu zama 'ya'yan shi ba. In ka kama hannunmu kasa sama kasa haka nan, muna jin zafi, ballantana ce wanda ya ci ya yanke 100.
Gaskiya.
Wanda ya yanke 100 za ta yi ma wannan abin? A na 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 na, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Ba daidai ba.
Ba ma wato ba ma girmamawa ma ba ne. Ka gane ko? Ba Ba girmamawa ba ne.
Haka ne. Ba ne.
Sam a kama shi haka ana kashi kasa ana kan gan nan. Na na na, ba girmamawa ba ne. Shin nan ya kamata ana respect ma jikin shi, shekarun jikin shi ma ana girmamawa, ba mai handle shi haka.
Sosai.
Sai da ba girmamawa ba ne ana moving shi haka nan. A ba girmamawa ba ne. Shi yasa muna hope su wake up, su realize kaman, listen, abin nan ga wata bauyan Allah tana bari mu duki wannan kiran ga bauyan Allah na wai tana tausaya ma malam, amma mutanen da ke tare da shi wasu season shi. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah, Sheikh Fuad.
Barka da warhaka.
Barka, muna yi muku sallama, barka da wannan lokaci.
Muna murna jin muryanka, Shehu daga Spain. Wato Shehu daga Spain, abin da kuke yi makakanmu ba mu jin daɗi.
Masha Allah.
Shi ne gaskiya. Inda shekarun shi ya kai yanzu nan, kun gan ya manyanta, akwai need ku bar masa mishi cikin.
Shehu daga Spain.
Wannan situation ga yadda kuke yin nan, kun yi te yanzu kowa ganku. To ga kanan kan Kibla FM, ku kare kanku.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Ina gaida babban malami na Malam Ibrahim tare da
Amin, amin.
Ah, Shehu ya Shehu, Shehu, ina godiya, ina godiya.
yan uwa masu sauraro.
Wato ku ka zo kuka riƙe kakanmu kenan daga Ghana.
Su ne. Su ne. Su ne.
To, tunda shehu na ya ce muni muni.
Allah akbar. Allah.
Masha Allah.
Bismillah, shehu.
To, Shehu Fuad, wato ina jin yanda dai kuke magana ni, wato lokaci ya kai da yake a shi wannan babban shehun namu, kakan namu, a samu mishi ko a nema mai futu, ya futa kafin waton har ya kai lokacin zuwan shi zuwa ga Ubangiji. Abu biyu ne ya gamu cikin wannan igiya. Abu biyu, zantuttuka biyu ne ya gamu. Na ɗaya, waton akwai masu tuhuman cewa irin sallan nan da an ka yi ko an ka yi da shi shehu ba daidai ba ne. In an ka ce kan wannan tafiya na cewa ba daidai ba ne, waton kamar abin da yake shari'a ba ta yadda da shi ba, to wannan kuma mun kuskurantar da su. Wannan ba a yi a ce shari'a ba ta yadda da irin wannan sallah ba. Igiya ta farko kenan. Igiya ta biyu, ya kamata ko ya cancanta a nema ma shehu sauƙi ya futa. Ya zamana akwai wanda zai ba da sallah, ko da a ajiye wa shehu kujera nan ya zauna ya yi sallan shi zaune. Kaga an nema mai sauƙi kenan. Wannan kuma tabbacacce yake a cikin shari'a. Sabida ita addini ta Ubangiji abu ne mai sauƙi. Fadin ga Annabi sallam, addinin Allah addini ne mai sauƙi, ba addini ne mai ƙarfi ba. Annabi ya nemi mana sauƙi a wurin Allah tun lokacin da ya je ya amso sallansa da adadin sallan da an ka basa, da ya zo ya gamu da Annabi Musa ya ce koma, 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 har sallah ya kai inda ya kanga. Kaga Annabi ya nemi mana sauƙi. To falillahi alhamdu, in shekarun mutum ya hau ya hauhawa har ya kai inda wannan shekarun kakan namu ya kanga, ya kamata ko da yana iya takawa da kafansa, ai akwai wasu wani takawan ƙarfin hali mutum ke yi ya taka, amma ba wai bai jin radadi ne a cikin jikinsa ba, yana ji. To shi ne wanga lokaci. Shi wannan kaka namu Allah ya mishi halitta mai kyau, wanda yake waton Allah ya kiyaye lafiyansa. Amma wannan ciwo, ciwo ne da yake in lokacin shi ya kai ba wata magani, lokacin shi kenan. Ba wai she ciwon kai ne ko ciki ba, a'a. Ciwo ne wanda yake yana tafiya da salulasin jikinka, da in shekarun ya kai dole ne ƙarfin ya kare. Kamar yadda Ubangiji ya fada a cikin Kur'ani ne, ya halicce mu wato raunannu. Bayan muna raunana shi ya sa ƙarfi a cikin jikinmu. Muka samu ƙarfi na samartaka. Bayan wannan ƙarfi kuma ya zo ya janye wannan ƙarfi a cikin jikinmu. She mu koma kuma kamar yadda da an ka haifo mu, to za ka koma zuwa ga Allah kenan. To wannan lokaci ya kai, shi yasa in lokacin ya kai wajibi ne mutum ko bai ciwon ciki ko bai ciwon kai, she ka nemi mishi afuwa, ka sauke mishi wani kaya lokacin shi ma ya futa. Wancan igiya ta farko da na fara da ita, Ita sallah tana da sharrutoti da dokoki daban daban, hawa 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 hawa, har ya zo ya kai inda mutum bai iya ya saya, bai iya ya kwanta, bai iya, bai iya, bai iya. Ubangiji shari'a ta baka hanya ka doki kwayan idanuwanka kai sallah da su. Kaga marhalan dokoki na sallah kenan. Marhaloli ne masu zurfin gaske. To shi yasa masu ganin zargin cewa waɗanda ke janiban shi kakan namu suka dan kama shi suna sallah tare da shi, ganin haka kuskure ne gare su, a'a, ba kuskure ba ne. Inda ya zamo kuskure shi ne da ya kamata su nemi mishi sauki, su bar wani ya zo ya ba da sallan saboda futun jikin shi, saboda sun wahar da shi. Sun wahar da shi. To amma a saya janiban shi, a yi sallah tare da shi, na shi ke ba da sallan. Munzilin yana da hankali, yana cikin hankalinsa, ƙarfi ne ya rage masa. A'a, wannan shari'a ba ta ce muku sallan ba ta yi ba, sallan
Amma shehu, wato, ya kuri, wato kaga wai malamai su yi bayani sun ce wai addininmu ya san da batun sufa, shi yasa ya aje wasu provisions inda in shekaru ne ko rashin lafiya ne ya kama ka, za ka zauna ka yi sallah ko ka kwanta ka yi sallah. Ka gane? To yanzu wasu na gan kamar tunda imam ya bai je kasa ya tashi da kansa, suna gan kamar wannan abin ya kama shi, me yasa babari ya zauna ya yi sallah kamar da manzo Allah ya ce, Allah ya ce a yi, ko ya kwanta ya yi ba, shi da aka bar wasu suna kamun shi hakan ga up and down. Wai akwai tsari na musulunci, wai me yasa ba yi wannan ba? Ka kare kanka.
Inda an ka dan yi kuskure kenan, amma shi muna zance ta shari'a, wannan bata taso ba. Ta shari'a ita ce abin da za ka yi a ce baka da sallah, ko abin da za ka yi ya bata maka sallah, zance ta shari'a kenan. Sannan muna da zance ta ya kamata. Kaga wannan ya kamata kenan. Ya kamata kenan. Waɗanda ke janibin shi ba wai bai iya ya dukan ba ne, ya iya ya dukan. Ai tare da shi an ka dukan, an ka tashin, amma rauni ya shigo. Shi yasa raunin da ya shigo ya kamata a sanyaya mishi, a ba shi hankuri, don yana cikin hankalin shi. Ba wai mutum ne wanda hankalin shi ya guje mishi ba. A'a, yana cikin hankalin shi, komi na nan daidai 100% tare da shi, shi dai ƙarfi ne ya rage masa. To wannan ƙarfin da ya rage nan, imma ya ce wa kansa, a'a, zan shugabantar da wani ya ba da sallah, ko kuma mutane da ke tare da shi su ce, a'a, kakanmu ya hankuri, shekaran nan ko kuwa ba da sallan nan mun ga rauni ya shigo, shi yasa ka kaddamatar da wani, in ya so kana baya, safin baya, a yi sallah tare da kai. Kagan an yi mai sauƙi kenan a zahiran. Amma akan batun shari'a ta addini, ba wai sallan da ya yin bai yi ba ne, a'a, sallah ta shiga. Sallah ta shiga.
Eh, amma wai an ce ka zauna ka yi, in baka ka independently ka tashi ka suguna da kanka.
Inda an ka faɗi wannan, Sheikh Fuad, wannan darura in ya kama mutum kamar yadda ka faɗi ta ciwo wani abu ya kama ka da yake waton ba ka iya kai sallah yadda an ka saba yin shi normally.
ko girma, Ta wannan abin da ka gan kan video na yi, ka gan kaman ya yi shi normally yadda ya saba yi?
Eh, wato ni har wa yau har gobe ma ban duba bidiyon ba. Wato cece ku ce dai nake jin ake.
Yanzu ba, yanzu haka ba, za mu baka, zan tura maka bidiyo na yanzu nan, ka duba shi yanzu, sai ka sake kira, ka zo ka kare kanka. Kuma ka zo ka za mu tura maka shi ka sake kira. Domin Shehu yana da adalci, yana da karatu. Shi yasa mun kara wani minti 10, Shehu ya duba bidiyon nan, ya so ya yi magana. Kuma ka magana saulara ne, za ka kai magana. Sallan ba shakka abin da ya kamata karanta cikin sallah shi imamu yi, ka gane ko?
Na'am.
A wannan ba shakka, ban da wannan shakka. Amma yanda aka riƙe shi up and down ake zuwa da shi, shi na aka ce wai ba daidai ba ne. Ka gane ko? Wai an ce ka zauna, in ba ka ya ka zauna ka kwanta.
Ai ya ba da shoulder in ba barak, yes, haka ne.
Ka gani? To yanzu a bi mana amma kaga wurin nan da aka zo gaskiya an ya zauna, kwanciyar da ba ya yi. Ka gani? Amma zaunawa ya zauna. To kaga wasu na gan kaman in malam ya zauna an yawa ce kaman kun gan ko an mara shi big deal. Aka fahimta? Wasu na gan kaman an mai da shi wurin sharuwa. Suna gan kaman an mai da shi big deal. Amma ba shi ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Suna
Ba wani abu ba ne. Lokaci ne ya kai da ai yaya tsaye ai.
Kana ga kaman da shi ya zauna kawai manta da wannan mutane. Ina tambayan ka question nace kana gan kaman ya manta da wannan mutane ya zama ya ba da sallah.
A, Brother Fuad, gaskiya idan har ya kasance ba zai iya ba, ni na ganin ya kamata ya zauna kawai ya naɗa wani ya wakilce shi, ba lallai sai ya ba da sallah ba. Ai Brother Fuad da yake da lafiya ya ba da sallah.
Idan zaman nan kana gan kaman ya fi yanda aka kama shi up and down ya fi.
Ya gaskiya zama ya fi, gwamma ya zauna kawai a kujera wani yana jan sallah yana bi, kamar yadda Sheikh Dahiru yake yi, yana zaune a kujeransa wani yana jan sallah, ni na ga haka ya fi.
To kaga abin ban mamaki kuma na ko wasu miyagun mutane da malam ya zauna na ba da sallah wallahi sai su yi izgilanci da shi. Ka gani?
To, izgilanci kuma?
Ni ke gaya maka, sai sun fito suna yada suna sakenci. To yana mi wannan pressure nan kuma ya bar wasu kuma ke kaga bi ma'ana wasu ke pushing su, su kuma suke mistakes now. Ka gani? Ga Shehu ya sake kirawa. Salamu alaikum Shehu.
Wa alaikum assalam Sheikh Fuad. Masha Allah, masha Allah. Yanzu na gan waton a wannan bidiyo. Amma wannan bidiyo Sheikh Fuad ayi ta huskan shari'a ba abin da ya taba ta. She dai ta huskan ya kamata ko da bai cancanta da a yi haka ba.
A'a, manzo Allah, yanda manzo Allah ya ce yin na haka aka yi ko ba yi haka ba.
A'a, abinda mutane za su faɗi.
A'a, yi yanzu ba Shehu, yanda manzo Allah ya ce a yi na haka aka yi ko ba haka aka yi ba.
Yanzu an yi a ce maka haka, an yi a ce maka haka ba.
Ina inda manzo Allah ya ce wai a kama hannunka left and right a yi, domin wancan inda aka ce a zauna a yi sallan shi akwai, inda aka ce a kwanta a yi akwai, amma a kama hannun mutum up down ruku sujud, kawo aya ko hadisi Shehu, kai dai ka kawo, kai dai ka kawo.
Lewa kuma ba guda ba.
Muna ji.
Eh, ai kaga kaman babin sallah. Babi ta sallah shi na kawo maka nan sharrutotin shi na da yawa.
A'a, ina manzo Allah ya ce a kama hannunka, kagan shi ne ke so domin mu fidda shakku. Don yanzu ga mutane na gan kaman kana son ka ba da ra'ayinka ne, mu ma muna son ka yi muna aikin shi hannai, ka kawo inda manzo Allah ya ce wai in ba ka ka in ka yi weak su fa ya kwashe ka, ka bar a kama ka, ka je kasa sujud.
Wannan dai ba shi ba inda annabi ya faɗi haka.
ba shi Okay, alhamdulillah ba bi ma da an yi bidiya kenan.
Eh, an yi wata bid'a. Wata bid'a aka yi.
Bid'a hasana.
Kuma hasana.
Hasana mai kyau.
Eh, bid'a hasana aka yi. Eh, saboda watan Shehu Fuad, kaga ita sallah.
Na'am.
Inda wannan sharruta zai wafara shine ka kawo nan ga kusan mun ka shiga waton cikin littafin gana waton Shehu Al-Akhdari, Abdurrahman Al-Akhdari, inda yake batun sallah, wato in mutum kana yin ta saye da lafiyanka ya zo ya kai baka da lafiya aka ce ka zauna, in ya zo ya kai baka iya ka zauna aka ce wato ka kwanta, kwanciyan ma in ya zo ya kai baka iyawa aka ce ka kwanta janibil yusra, wato janibinka ta dama, au janibil usra, ko kuma janibinka ta hagu. Cikin biyun duka in baka iyawa to aka ce ka kwanta rairai. To in ya kai ma rairayin baka iyawa, rairai shine idon ka na duban kasa baya, cikin ka na duban bisa bayan ka kana kwance kan bayan ka. Dukka in ya dace baka iyawa to kai sallah da idanuwanka. To ka gani yau an samu wanga shugaba namu yana cikin hankalinsa. Farkon sharati wanda yake bai kamata a kaddamatar da mutum ba kenan. In mutum baka cikin hankalinka, bai yiwuwa a sa ka gaba wai ka ba mutane sallah. To she aka samu wannan shugaba namu yau an ka sake shi ya iya yi sallan fa Sheikh Fuad shi kade ya iya yi.
Wannan gaskiya ne.
Very good. Ya iya yi to amma me saboda garkuwa ne an ka bashi. Menene garkuwa? Saboda ana gudun kar ya zo la'alla wurin sujada ko ruku'i ya faɗi.
A yanzu na fahimce ka. A'a, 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 a'a. Yanzu bari in ba yanzu na gane maganar ka. A'a, in suka sake shi yanzu nan suka sake shi ya struggle. Ba zai iya ba.
Very good, very good. An ka sake shi ya struggle ya yi sallan shi. To amma shi aka yi garkuwa, wato kar a sake shi la'alla wurin ruku'i ko sujada don girma ya shigo, mai yiwuwa ne ya faɗi. In ya faɗi kuma zamanin midiyan ga kai ma ka sa abin da zai faru. Bai faɗin ba ma kenan yanzu duba abin da ke faruwa.
Wallah sun yawo da shi, ce Imamu ya faɗi.
Very good, very good. To abin da ya sa kenan, amma ba wai bai yi sallan ba ne. Tun da mai shi na cikin hankalin shi ya kawo karatun sallah 100%, ya shugabanci sallah, ya yi sallah. Falillahi alhamdu. Wato muna cikin wata zamani ne da mutane musulmai suna waton lele ku su gan waton wani abu kankani da ya saba da normal thing a tsakanin opposite party. Shine tsakanin imma mu ce Tijjaniya ko sunna, ko mu izala, ko mu ce izala ko sunna. Shi yasa ana lele ko ne da wani abu kankani wanda bai taka ruwa ya karya ba, in ya same ka to yanzu ga an hau da kai kan media.
Gaskiya ne.
Saboda wa? Saboda me? Saboda wato ana faman yanda za a yi a hazafe wannan matsayi da darja da Allah ya baka. Kuma mutum kuma baka iya ka share abin da Allah ya yi, she shi Allah. To kaga cutan da muka samu kenan cikin majma, cikin musulunci.
Shehu, kana gan kaman
Guda ɗaya, Brother Fuad.
Kana da tambaya guda ɗaya, bismillah, brother Ibrahim.
Shehu na ce, kaga wannan dai za a ce kaman duk da dai an faɗi kowa ya gane cewa Shehu shi Nuhu Sharubutu shekaru sun kama shi, kuma dai a sharuɗa na sallah wato ana sallah ne bayan liman. To su wayannan wanda suka rirrike shin nan na ga da mu ce suna bayan liman ne ko kuma sahunsu ya jeru da liman? Yaya wannan a musulunci yanayin sahu ya kasance a wayannan mutane biyu?
Kai, Shehu Ibrahim, kaga shi yasa nake kiran ka malami na. Kaga wannan tambaya ne mai kyau, mai kyawun gaske. Abinda nake expect in ji wurin mutane kenan. Kagan abin da ya sa wato mutane suke bayan liman? Saboda su mamu ne, masu bin liman ne. Shi yasa dole liman ya dan ci gaban su kadan saboda a samu bambanci tsakanin liman da ma'amu. To, amma ba wai Liman ya shigo cikin ku safunku, in yana ba ku sallah, ba shi ke gwada ku ba mamu ba ne. A'a, halwa yau ku mamu ne, saboda ku kuna ittabi al-imam ne, kuna bin liman ne abin da ya yi she ku yi. Yanzu ka lura da su waɗanda ke gefen shi nan, gefen shi biyun nan, kaga she sun bar yayi sujjada, sa'idin su ma su yi sujjada. Komi suna bar yayi sannan she su yi. To amma ba sayuwansu daidai shi ke gwada ba su ba mamu ba ne, a'a, ba su da laifi nan wurin sayuwansu. Liman na iya sayawa cikin safun gaba daidai da mutane ya ba su sallah. Abin da za su yi sallansu ya bata shi ne lokacin nan da suke tafiya ko suke jagoran liman, suke sayi sayi da shi, da ce ɗaya daga cikinsu ya kau da kai ga barin kibla, lokacin sallansa ya bata. Lokacin sallansa ya bata, saboda duk wanda ke sallah har ya kau da kai ga barin alkibla, sallansa ya bata. To cikin sallah an baka dama, hatta maciji ko kunama in ya zo wucewa gabanka, za ka iya dokan abu ka kashe shi ba tare da ka ba alkibla baya ba, sallanka ta yi daidai.
Amma ai ka san wannan ba wanda za ka sa ka ce za ka kashe maciji, guduwa za ka yi. Ka gani? Ni ba taba ga wanda ya ce yana sallah ya ga maciji ko zai kai ba.
Wato saboda saukin addini kenan, Shehu.
A a a.
Na gode, Shehu.
Wannan macijin na kashe shi ba zan yi sallah wurin ba, kila ko da ya ɓoye wurin. Zan ba wuri da ya Allah.
To ka gani.
Aba broda Fuad, akwai tauhidi fa, bai kamata ka gudu ba. Akwai tauhidi.
Gaskiya ne. Da ka tauhidi ji wannan magana.
Kwarai, ƙwarai, tauhidi. Tauhidi, Shehu Fuad, na ba ka aba. Ana tare da Allah aba.
Iyaka na buro iyaka na sanyi.
To kuma gashi ka gudu.
Macijin ya zuba maka, zauna wurin nan kai karanta ka gani. Ba wannan haka ba haka. Maciji ya zuba maka ba la irin. Kaga tauhidi ma gane wani, gane wani ba yin shaka nan ka mutu. Na muna ji.
Waton muna cikin wani lokaci wanda yake ya kamata musulmai mu yi taka sansan ƙwarai. Wallahi tallahi muna afkar da muyagun ababa cikin waton tafakkuratinmu na addini ta musulunci. Muna aiwatar da mugayen ababa. Saboda da mutum ya ga wani abu kankani tare da dan uwansa, yana Allah Allah, jikin shi na motsawa, ya wasar da asirin mai shi cikin duniya.
Too bad.
Kowa ya gama da ganin mai shi.
Bai ba.
Too bad.
Bai ba.
Yau ko da wani abu ne ka gani bai yi ba tare da mutum dan uwanka musulmi, wanda annabi ya ce musulmi dan uwansa ne musulmi, yaya ya kamata she ka adiresin shi? Za ka adiresin nan kuma ka adres da kyau, kyakkyawan adres, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da kaskantawa ba, ba tare da ganin bai sani ba, a'a, da kyakkyawan zato. To kaga in kan kuskure ma mai shi yayi, zai komo cikin hankalin shi ya read abin da yayi, saboda me? Kyakkyawan magana da zato da dan uwan shi yayi mishi. Haka annabi ya tafiyatar da addini. To shi yasa kake ganin waɗanda yake ba musulmai ba, kamar mu ce su Nasara, su Yahudu, sun tabbatar da amincin annabi, sun tabbatar da annabi annabin Allah ne. Saboda me? Saboda gaskiya ta annabi, saboda tabbatar da gaskiya ta annabi, saboda riƙe amana ta annabi. Shi yasa sun yadda kaman ba su yi amanna da annabi ba, amma ayyukan annabi sun yi amanna da shi.
Ni da gaskiya har wa yau, Shehu, ka bar mu wani island ne muna ta fama. Shi manzan Allah an taba samun shi ya fito an rirrike shi haka yana zuwa sujud, ruku, an taba yi manzan Allah cikin masallacin shi daga Madina?
Shaifa'at, ai abin da ke rikitar da tunanin mutane kenan, shi ana son wai shi an gani exactly annabi ya taba yi ko bai yi ba.
A domin a'a, ka san ka, a'a, inda kaman wani zance wani abin da bai gana addini ba ne, ba mu expect haka nan. Amma wannan shine abin da yake bayan imani da Allah, shine wannan aikin ga sallah. To shine ke ta maka manzo Allah kuma ya yi limanci babban masallacin duniya gaba ɗai, shine chief imamin duniya na jiya da na yau da na gobe na kullum, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tun da ya yi limanci kuma yana da aminai, yana da almajirai, yana da ya'ya, yana da jikoki, ya taba zuwa zai ba da sallah aka kama shi kasa, ruku, sujud? Bai taba yi
Ai wannan na tun ce na ce bai taba yi ba, amma abin tambaya shine na farko tukun, ita sallan da mun ka yin, ita sallan da chief imam ya bayan, abin tambaya na nan shine farilla ne ko nafila ne?
Shehu, ka ba ta miya, ka ba ta miyan kenan.
Shehu, barin ba da ansa. Shehu, barin ce wani abu. Barin ce wani abu, Shehu. To, Broda Fuad, abinda Shehu na daga Spain yake faɗa shine shi sharuɗai sallah, cika-cikan sallah daga farillai, sunnoni, mustahabbai, shi wannan abun da kakanmu ya yi, wato babu ɗaya wanda aka karya sharuɗa na cewa sallan ta ɓaci a ciki. Idan aka zawo ɓangaren abin da ya kamata na ya huta, kowa ya yadda cewa ya kamata Shehu ya huta. Idan muka dawo kuma aka kwatanta da shi, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin shi ai bai ma kai shekarun da Shehu Nuhu Sharubutu ya kai ba, lokacin nashi lalura ne na ciwo, na ciwo, na ciwo. A'a, Muna zuwa, Broda Fuad.
bai taso ba.
Shi wato ciwo ne, ciwo ne, ciwo kuma, Broda Fuad, zai iya kasancewa akwai ciwon kafa, ciwon ido, wannan zai iya kasancewa ba wai ciwo ne na shekaru ba.
Ina kawo ka.
Shine abin da ne nake fahimta.
Ah, kaka ce barakallah tukuna, ban zai mishi wuta wuta barakallah. Kai, kaka ce barakallah. Kai, zai sha wuta, wuta zai sha. Abin da yasa ban agree da maganan Brother Ibrahim ba. Kaga yanzu wanda aka haife shi gurgu, bai tafiya, yana nan yana zauna ne yake sallah, ko ba haka ba? An haife shi da shi. She wanda kuma ya samu asarin mota aka yanke kafafuwan shi, shi kuma yana zaune yake sallan. Ashe ba ta hanya ɗaya kawai ake ke samun dalilin ka zauna ba. Ya zama natural, ya zama ciwo, ya zama whatever, amma bottom line ka zauna, the same effect ne. Tun da abin ya buge karfinka, dole ka zauna. Sai ta maganan da ya zo na wanga sufa ne, na wanga kaza, no, ba wannan lissafi. Ana duban end result nan, end effect shine ya weakening ka, kamar yadda wanda aka haife shi da shi, kamar yadda wanda ya samu hatsarin mota. End result nan, manzo Allah ya samu weakness na jikin shi. Da ya zo zai sallah, an taba samun shi ko su ɗaya an kakkama shi left, right, ruku, sujud, yayi kaza? An taba yi?
Sai Fuad, Wannan shi mun yanke maka shi ba taba yi ba.
Babu.
To in ba taba yi ba, sai yanzu Sai ka duba, sai Shehu ya zo ce wai sallan idi nan farilla.
Ba taba yi ba. A'a, ni ba na son Shehu daga Spain ma ya kai wannan farilla ko sun. Ni abin da yanzu son tambayi Broda Fuad shine sallan da yanzu ai Shehu daga Spain ya yi wa Broda Fuad tambaya, shin yanzu sallan da ya yi, sallan ya ɓaci ne sallan ko kuma sallan ba ta ɓaci ba? Shine tambayan da Broda Fuad bai ba da amsa ba.
A'a, a'a, kana ji, bari in ba da amsa kan wannan. Na'am, ina ji, Shehu. Ina ji.
Kaman waton kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waton lokacin da radadi a ta ciwon dai ajali ya kai gare sa, waton da ya ga kaman bai iya ya fito ya ba da sallah, ya umurci Sayyidina Ababakar da ya ba da sallah.
Na'am.
Kaga lokacin shi da kanshi ya gan bai iya ya zo ya ba da sallah.
Shi yasa shi yayi umurci, na faɗi shi, na yi wannan waton analyst cikin maganganuna. Wato shi wanga kaka namu ya iya ya indicate dama.
Ah, na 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 na. Kakanmu bai yawa domin gashi ana kamun shi. Bai yawa. Ka gani gashi na bin kara. Okay, misali, okay. Na'am.
Misali nake bayarwa saboda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da ya ga kaman wato bai iya fito ya ba da sallah, shi ya umurci Sayyidina Ababakar ya je ya ba da sallah. Sayyidina Ababakar ya shugabanci mutane ya ba su sallah. To haka da ce wannan kaka namu shi kuma ya ga kaman bai iya ya ba da sallah.
A ya gan bai iya wannan sai ku kun masa ne kuka fito da shayi. Shi ya gan bai iya, kun masa ne yi. An masalan bambanci kenan. Ya san bai iya, kun masa ne kuka fito da shi.
By force kenan,
by force ne suka fito da shi. Shi ya sani.
Ka gani Sheikh Fuad, inda ce kamar ya ga bai iya, ai akwai wani by force Sheikh Fuad, ko ai ma force bai force ba.
Duba, a'a a'a a'a. Dun kana jin Shehu.
Dun
duba, dun adilin duniya ya san akwai wani tafiya ma da ake kai chief imam da dole ne ake kai shi wuri. Ka gani? Shi yasa akwai abu da yawa na nan ba choice shi ba ne. Ana managing shi ne dole a pushing shi cikin wannan situation. To na betin ka wannan yana cikin situation sin nan. Na'am.
Shi yasa muka ce akwai waton fajen ya kamata. Shi yasa abubuwan da kaga ana yin ga duka waton ana aiwatar da shi ne ta fuskan da bai kamata a yi shi haka ba. Ya kamata a nemi mishi sauki, ko da ma yana so, she mu da ke tare da shi muka ga kaman no, yanzu girman ga inda ya kanga, ya kamata mu nemi maka sauki. Mu da ke tare da kai za mu yi ta baka ra'ayin da kai hankuri, ko da kana so kenan fa, za mu ce a'a, yi hankuri saboda yanzu mun ga girman ka ya wuce ka yi wani abin da kake yin ga, bar ka shugabantar da wani, ko da taro ne za a yi, ko da sallah ne za a baye, kai dai shugabantar da wani saboda mai raunin jiki. To amma shi aka samu kuma waɗanda ke tare da shin ba su iya sun fito da wannan ra'ayi ba, to wannan kuma bai sa a ce kaman abin da mai shi kuma yake yi bata ne ko kuma ba shi kan addini. A'a.
A'a, ai kai da bakinka ka ce sallan aka kawo mutum nan bai da ba taba gan manzo Allah yi ba, kai ka faɗi ba asalin wannan abin.
Amma ban ce mai shi wanda yayi bai da sallah ba.
Eh, bai ce kuma babu shi a nasi ba.
A'a, ya yadda wai sabon bidiya ne. Shi yawo bidiya ne wannan.
Akwai abu. Sheikh Fuad.
Na'am.
Akwai wata abu wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da ku yi, yana umarni da ku bari.
Amma ya ce wa ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi.
Sallu kama ra'aytumuni usalli.
To, sai ka ce ba taba gan shi yana ana rikici ba.
Wato wannan hadisi Sheikh Fuad, ka san dalili da cece kucen da ya fito da shi?
Na'am.
Kaga wasu ne cikin sahabbai, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, kuma dukkansu ba wai ba su sallan ba ne. A'a, kamar mu ce mu doki misali masu sake hannu da masu kama hannu. Kagan wato ruwayoyi da yawa ya
da
Amma dai ko da bai faɗi sauran ba, ya ce yanda yake yin sallah duka duka ne hada. Sai sa yanzu ga ka ce wai ka ce in dai sallan ba farilla ba ne an ya ka kama mutum in farilla ne.
A'a, Brother Fuad, wancan maganan Shehu bai faɗa wannan magana ba.
Yanzu ba.
Brother, ina son ka ba da jawabi ne da an daddaure ka da shi.
A'a, yanzu me yasa kuke guduwan wannan wurin nan? Na ga na faɗi shi Brother Ibrahim ka ce wai hey, wannan nan wai in dai farilla ne ko ba ka in ba farilla ba ne ka
Wato Sheikh Fuad, ka ga tambaya kan wannan farilla ne ko kuma nafila ne? Da na so ka ba da jawabi ne she in daddaure ka da shi. To she baka ba, she ka doji wurin, she na ƙyale.
A'a, ai ko da a Shehu kana ji, Shehu, ko da sallan nafila ne zaka yi, ka yi shi yadda manzon Allah ya yi, haka zaka yi.
Haka ne.
Ka gani, shi yasa wannan magana nan ma bai taso ba. Ni inda ka ce manzo Allah ya taba yi ne, da ban wani tambaya ko so da ɗayan kara. Amma tun da bai taba yi ba.
Ni ban taba cross, ban taba cross cikin wani hadisi ba. Kaman gashi manzan Allah gashi ya fito ya sallah ana rarrake da shi, ban taba cross ba. Amma ban ce ba shi ba, saboda ban karanta komi duka.
To na yafe maka na manzo Allah, na yafe maka na manzo Allah. Sayyidina Usman wai shi ya sufa sosai cikin sabon da shi ma ya taba yi.
A to shi
Don waya shi waya kai ares ya girma daɗe.
Rashidinan duka.
Ba taba yi ba.
Su dukan nan ba wanda wato nai na taba cross wani abu haka na wato yana da janibai guda biyu waɗanda suke tare da shi yake ba da sallah. Ne dai ban taba cross ba tukun.
Yasa wannan abin ga kana gada kaman 2024 ga aka found shi iri wannan strategy. Sabo ne.
A'a, akwai su da yawa cikin majma.
Gashi ka ce maka taba gani ba, can na taba yanzu 2024 ga aka kawo kuɗi ne.
Rubuce. A bisa rubuce. A bisa rubuce. Amma kaman ya na shugabanmu kakan gana mu wanda yin ga ana yin su da yawa wato kan media ne dai la'alla wani bai taba gani ba. Amma da dama wani ma gida shi da yaran shi haka suke sallah. Gida shi da yaran shi haka suke sallah. Mutane da dama ana iya yi amma ba fitowa da shi haka waje. A nuna wa duniya.
Amma kaga yanzu tambayar yana kan duk wanda yake yi yana kan shi a kawo inda manzo Allah yayi haka nan. To Shehu, ina son ka cika aiki domin ku malamai kuna bincike, a duba muna shi manzo Allah ya taba yi haka. Ka ce baka taba gani ba, amma a sake dubawa. In dai ba shi nan, in dai ba shi nan, a gaya ma wannan sojoji guda biyu na su ja baya, su bari malam ya zauna yi sallah.
insha Allah,
Ka gani In dai ba shi nan, sojoji guda biyu nan su zauna.
shi ya cancanta, ya kamata.
Ka gani, kuma sojoji guda biyu nan suna gan kaman hey, aikin babban aiki ne, amma in dai bidiya ne manzo Allah bai taba yi ba, ya kamata su ja baya, su ja baya.
Bid'a hasana.
Ah, wai wa kaga ba hasana ba ne. Wa kaga ba
hasana kabira.
Ah, wannan gade it's clear, it's clear. Domin kaga Shehu, inda ba da option zama ko kwanciya ko kaza, inda ba wani options na ne da an zo a irin a ce wai hasana hasanan nan. Amma akwai wannan options nan duka, ba exhaust wannan ba. Sai sa an ka tumo ka kai nan sha ce kaman to inda manzo Allah ya gwada options nan, me yasa ba exhaust shi ba? Sha ka zo.
Ai wato Shehu Fuad, kaman option da an ka gwada na ya in mutum ka kai ga wannan matsayi zaka iya ka yi shi haka. Misali yanzu chief ya zo ya ba da sallah a ta idi, shi a kawo kujera a ajiye masa ya zauna, mamuna saye suna bin shi sallah. Ka gan wani abu ne daban da ya kamata ma a sa shi cikin safu, a fito da shi mai iya mai kafafuwa ya zo ya ba da sallah. Ka gani ko?
To kaga sai sa na ce
a ce an kawo liman a ce ya kwanta, mamuna bayan shi suna bin shi sallah a kwance. Kaga bai yi ba ko? To wannan kamar ta huskan kai don kanka, kashin kanka, wannan shari'a take magana kanka. Misali, ba ka iya ka saya, aka ce wai ka zauna. Amma ba ce wai ka zo ka zauna kana shugabantar mamuna bayan ka kai kana zaune. Bisa ga masu kafa waɗanda za su iya su saya su
shi yasa in dai ka limit ka zama ya kamata ma ka yi, bi mana ya kamata limancin ka excuse kanka kenan, a bari wanda zai saya. Na gane point.
Exactly. Pointin kenan. Wannan lokacin nan yana magana ne mufradinka, kai kanka. Waton in za ka yi sallanka ba ka iya ka saya ka zauna, ba ka iya ka zauna ka je kasa, ba ka iya ka zauna kasa ka kwanta, ba ka iya ka kwanta kai kaza kai kaza kai kaza. Amma lokacin da ya kai wannan marhala, to bai yiwuwa ka jagoranci mutane da wannan matsayi da kake da shi.
Lokacin ya zama wajibi, saboda ba kai kada ne mai iya karatun Kur'ani ba da za ka iya ka ba da sallah ba. Akwai dubbai masu lafiya waɗanda yake sun san Kur'ani, sun san hukumce-hukumcen sallah, za su iya su ba da sallah. To lokacin ya zama wajibi a koma da kai baya saboda ka samu illa. Ina fatan ka fahimce ni.
Na gane, na gane.
Very good. To shi yasa wannan lokaci bai kamata a shugabantar da kai ba. To shi kenan ba a iya a kawo kujera a ce ma liman zauna, mamu suna saye suna bin ka sallah. In ba a samu wanda zai iya yayi karatun sallah ya ba da sallah wanda yake akili ne, mai ilimi, amincecce da aka amince da shi ba, an samu jama'a wato su duka ba wanda ya san alif balle ba'u. She kai wannan gurgu ko kuma wannan da baka iya ka saya, amma za ka iya ka ba da sallah a zaune, to wannan shari'a ta baka hanya ka shugabance su, saboda cikinsu duka ba wanda zai iya ya ba da sallah.
Shehu, wai kaga ranar da aka yi sallan idin nan, wai wannan ranar nan ba zafin wasa ke yi ba. Zafi.
Kwarai.
Shi ka gan kaman banda zafin kuma a ta kama shi kasa ana gaskiya ranar nan gaskiya Shehu.
Ai abin da yasa sun wahar da wannan bawan Allah kenan, an wahar da shi.
Oh, na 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 na, yayi too much.
An wahar da Eh, an wahar da shi.
Yayi too much. Ina son Shehu ka je yanzu ba ku je ku fara shawara kai da waɗanda suka yi wannan abin ku gyara. Ka je ku gyara. Domin
Ba damuwa. Mun gyara.
Shehu shi ya riƙe ta hagu ne ko ta dama ne?
A shi ya suna wannan
A Shehu Fuad ya faɗi wannan.
A duba, kaga in ka duba ta daman na ko wanda ya sa wani abu ya rufe fuskan shi. To in ya daga abin da kun gane wane ne. A yanzu ya kulle fuskan shi.
Okay. Ya kulle fuskan shi a wato abu ya fito fili.
Ya daga wuri asiri ya toru. Mun gode maka ƙwarai Shehu. Allah saka da alkhairi. Thank you so much. Wato kaga mutane gaskiya adalci da gaskiya shi ɗaya ne. Situation ga gaskiya bai kamata ba, yana da cin rai. Ga wani kira nan.
Bai kamata ba, gaskiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am dan wa, ya kake? A daga murya.
Mr. Fuad, ya kuri sunana Muhammad Hafiz, ina kira from Germany ne ko.
Daga Germany to dan wa, welcome to Qibla FM.
Eh, wallahi.
Bismillah.
Wallahi sanda ƙoƙari kana waye da mutane sosai sosai.
Thank you. Appreciate it. Thank you.
Wallahi domin wanga abun da yake faruwa wa musulman ga yanzu abin ya yawa ƙwarai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da bai lafiya ya aika matan shi ta yi ta gaya ma babanta Abubakar ya zo ba da sallah. Ta kiya. Kana tuna da wannan ko?
Sosai.
Na uku ya fushi, tana ganin kamar babanta nan yana da sauri, bai wuyan ya fara kuka ko so shi take gaya mishi. Annabi ya fushi ya ce mata ce ta ce ma Abubakar zo ba da sallah ko. To yau kuma ya kai kuma ga babban liman kuma ya zo bayya kuma sun kawo sofin ga dole dole suna wa da shi tu da yawa da yawa ƙwarai ko. Wallahi suna wa da shi.
Gaskiya ne.
Amma magana yadda kuka kawo ga topic ga ya bar mutane kuma su gane. Na san gobe kuma ba su kuma karawa ku insha Allah. Amma san da ƙoƙari.
Mun gode ƙwarai.
Allah ba ku lada.
Amin, amin, dan uwanmu daga Germany. Thank you. Appreciate it. Eh, dan waya ba da good contribution. Kaga wani abu ne da yake wani gaskiya ne da yake faɗin shi yana da biya ma faɗin shi kuma alkhairi ne. Wannan abin da aka yi ma wannan kakanmu, yanda suka zo suka aje shi, in ya samu wani medical emergency yanzu za a yi fama a doke shi a ce jama'a kuma sa baya ku ja baya za a je.
Haka ne. Sosai ma. Wallahi.
Listen, wannan duka bai da necessary su put shi cikin wannan situation na. Ka gane ko? Bai da wannan necessary su yi wannan abin nan, amma an sa su cikin, an sa shi cikin wannan situation, wasu self-interest people waɗanda yake ya kamata sun san better than doing abin da suke yin ga su san better, amma suna yi, suna yi.
Gaskiya. Gaskiya ya kamata a bar baban nan ya huta.
At what point? In mutum yanzu ga in ya ci over estimate ya ci kamar 105 ko shekaru 105 ta wannan wuraren ko 106 ne, to yaushe za su bari in Dai ba ku bari ba at the age of 100, bi ma'ana shi ya kai shekara 200 sannan za ku ce yanzu dai malam ka gaji, zaune daga huta. Wannan bi ma'ana kuna niyya ku mishi hakan ga har ran da zai sallama da duniya kenan. Hakan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne wannan.
Wasu kaga 60 70 ma suke retirement, wasu 60 70, kaga shi har 100 ya cancanci ya huta tuntuni.
Ka gani, shi ne abin da ya sa muke so mu yi muna faɗi maganan nan direct, ya so mu gane kowai san kamar, listen, the right thing must be done. Ka gani?
Gaskiya.
Wai 104 years old, according to abin da muka ga, wa haife shi 1919. Ka gani, aka haife shi 1919. Isa abin ba yaro ba ne, Allah ya kiyaye shi, amma wannan mutanen nan su ji kai, wa'annan mutanen nan da yawa sun samu iyayensu da su kuma sun taba zama wani ƙananan limamai. Ba video ko da yanda aka taba gan an kawo ubanninsu cikin wannan situation, babu. A'a, ji wannan maganan ga cikin lima Ghana akwai limamin regions, akwai limamin wato district, akwai kananun limaman. Ba wani limamu da na taba gana mishi wannan vawo, domin ka abin da ya sa
Babu. A'a.
Domin wa'annan limamanci wancan ba neman kujeran, ka gane?
Eh, haka.
Kujeran bai da nauyi, bai da wani tsada, idanu ba shi kai.
Bai da nauyi ba ya
Ka gani?
Expecting wannan ɗan gwamna, sanata, shugaban ƙasa kaza.
Exactly. Amma wannan kujeran ga yana da nauyi, yana da ma'ana.
Da amfani da kujera.
Exactly. Shi yasa an doki wannan consideration aka saka ciki ake yin wannan abin da ake yi da wannan tunani kamar ei, in aka bari wani ya zo ba da sallah, shikenan an ce shi ne sabon limamu, an ce shikenan limamu ya saya bayan shi, ya endorse shi, ya nominate shi.
ga sabon Ga sabon shugaban musulmai, duk abin da za a nema, za a nema ta wurin sa.
Abin da za suke tsoro ya faru kenan. Shi yasa suke gudun wannan abin. Kuma gudun wannan abin kuma wato zalunci ne ake ma musulmai, domin an san ko ya kai ranan da za a kasa yin ya kai. To wannan ranar ya kai, wani shiri aka yi, wani arrangement aka yi domin kari ya affect musulmai as a whole. Shi ne abin da ya kamata ana dubawa. Ka gani, domin ranar da ya kai, Ubangiji ya bashi yawanci rai da lafiya, amma ba ka gudu, wannan ranar ya kai. Allah dai bisa a gane a gyara. Kamar yadda na fada, na yi magana nan Kibla FM, kai ka ci shaida inda na ce
Na ci shaida.
A kiyaye yadda ake handle shi, ake fitowa da shi yake wasu ababa, domin me wannan abin nan ya kai wani lokaci video ya zo yana struggle ya yi wasu ababen da yake an yawo da wannan video nan, an yawo da shi.
Haka ne.
Ka gani, wannan ababen kuma aka yi da shi, waɗanda suke jan malam suke tura shi cikin wannan situation su suka cause. To wannan kuma ba zai zama na ƙarshe ba. In aka ci gaba ba doka irin wannan measures a kiyaye shi, an samu event da daman da zai ta faruwa ana kawo su kan video, a zuwa ce ai gashi abu kaza faru, ai gashi. To wannan element nan duka za mu ta tambayan su the same question: wani lokaci ne za su gan kaman abin da suke yi na it's enough? Wani lokaci ne? Mun ta tambayan su kuma mu ta tuna musu kaman mun sha fadiwa. Ubangiji ya sa mu dace. Brother Ibrahim, ba mu
maganan ka. Ya ce in an ki ji ba za ki gani ba.
In an ki ji ba za mu yi ba, ya mutu.
Ba za in an ki ji ba za a ki gani ba, kuma an gani ba za a ga mai kyau ba. Kaga Broda Far, ka zo ka faɗa ko shekara ba yi ba ga wannan al'amari ya fito. Fatan mu da makusantansan su ji wato shawari, ya zamto sun yi abin da ya kamata, kada zamto sai abu mai faruwa ya faru kuma ya zo ana kame-kame, ana tunanin waye zai jagoranta, waye zai jagoranta, ya zamto an samu naƙasuwa musulmai Ghana da ma duniya gaba ɗaya. Wannan shine magana ta ta ƙarshe, Broda Faɗi, na godiya.
Kuma Kakanmu a Sheikh Imam Nuhu Sharubutu, kamar yadda ka sani, mu duka da ni da kai da musulmai muna kaunan shi sosai, muna kaunan shi, muna fata alkhairi zuwa gare shi da iyalin shi baki dai. A kuma musulmai, saboda wannan ƙauna yasa ake wasu magana, ka gane ko? Saboda kaunan ne muna fata waɗanda suke kusa da shi na jini, musamman su da kuma na nisa, adilai masu kishi musulunci, to inda suna da iko su shiga gaba, abin da za a sa shi ciki ba zai zama mishi alkhairi ba, su intervene ya so kare a gan wannan abin ana yi. Su yi bold, su yi strong, su yi wannan. Akwai relatives shi na jini da dama waɗanda yake suna da bold, suna da strong, amma this time around bold and wannan boldness nan ya je into action, ya je into action. Mu je kuma mu ma mu je mu fara kwankwasa kofofinsu, mu gaya musu su bari, su bar wannan wasanni. Brother Ibrahim, mu tafi. Kaga kila suna bacci cikin ɗakin su ne, mu je mu kwankwasa yanzu nan. Ya sunan me za ka riƙa? Ni zan doki wani itace ne in je in bubbuga ƙofar da shi.
Ni dai zan ɗauki carbi, zan ɗauki carbi, carbi zan ɗauka.
Ka samu laifi yo. Tasbin da ake ibada da shi zaka je kana bubbuga ƙofa da shi. Laifi za ka kwashe.
Ai dan kwankwasa ne kawai, su ji karan ne su farka insha Allah.
Ka nemi wani itace wurin, kai ma manomi ne, nemi wani abu cikin gonan da za ka je, ni dai wani
To babu damuwa. Zan nema mu tafi.
Mu tafi mu je mu bubbuga ƙofa yanzu ga. Mun dawo mu ci gaba da tattaunawar mu. Let's go. Fuad Umar, Qibla FM, muna ce muku salam.